Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka. A daidai wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacce Sheikh Dr. Shatima Almiskin Albarnawi yake ci gaba da bankaɗo wasu munanan aƙidu wanda ba kowa ne ma ya san su ba, ba kowa ne ya san su ba. Abin mamaki, wanda babban malamin Izala nan da aka sani, babban shehin Izala, ya kawo su, wanda wa'annan aƙidun ya Sheikh Dr. Shatima Almiskin ma ya ce wannan rainin hankali ne ma, idan mutum yana da tunani ma kai ma ba zai ɗauka ba. Insha Allah za mu haɗa ku da Sheikh Dr. Shatima Almiskin a yacce yake ci gaba da bankaɗo wa'annan munanan aƙidu, wanda yake jan hankalin al'ummar musulmi da su kiyayi wa'annan aƙidun. Wa'annan aƙidun munanan aƙidu ne, in mutum bai wasa ba ta kan iya sa ya rasa ma imaninsa. Abin Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Kafin mu sada ku da malam, in ka san zuwanka na farko kenan wannan tasha tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna like kuma a yi sharing don al'umma su ji su amfana su kiyaye. A yi sauraro da kallo lafiya.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mune wa kowa fatan alkhairi ƙarƙashin jagorancin Maulana Hujjatul Islam a madadin Zawiyar Miskiniya kenan. A wannan karatu da za a yi na yau, karatu ne na zaman da ya gabata, yau zama na biyu kenan. Kamar yadda aka sani dai, a makon da ya shuɗe Maulana Hujjatul Islam ya ɗauko bayanai, kuma lokaci ya zo ya cin mana. To menene rainin hankalin da Ibnu Taymiyya ya zo da shi ga wawaye? Wannan shine dai taken karatun, wannan shine zama na biyu kenan. Mune wa kowa fatan alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da Maulana Hujjatul Islam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. ‘Yan uwa, wannan majalisi ta biyu da za mu ƙaddamar da bayanai a wayanda suka shafi makarantan Ibn Taymiyya rahimahullah. To shi wannan makarantan akwai abubuwa wayanda ya dace a bayyana wa mabiyan wannan makarantan, kasancewar akwai abubuwa na wasa da hankalin musamman mabiyansu a cikin wannan makarantan. Musamman a makon da ya shuɗe mun yi bayanai da suka shafi ibadat, ayyuka na ibada da ake cewa sauran mutane a dalilin wayannan ayyukan ake ce musu ‘yan bid'a, alhali kuma su suna cikin tsakiyan wannan ayyuka da ake tuhumar sauran mutane da su. To a yau dai za mu shigo cikin zama ta biyu da abubuwa da suka shafi fahimtan wannan makarantan ga nassosin Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To shi dama su fahimtansu daban yake, ko kuma in ce hanya da suke ɗaukan fahimtan nassosin Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da irin hanyoyi da malaman musulunci suke tafiyar da wannan fahimtan a kansu. Sabida me? Sabida su sun ƙarawa hanyoyi na fahimta wayansu hanyoyi biyar da ba sauran malaman musulunci ba su amfani da su, sai dai in kun ga sun yi amfani da su, sai dai su ɗauke shi a matsayin mulahul ilmi, ba a matinul ilmi ba. Akwai bambanci tsakanin mulahul ilmi da matinul ilm. In an ce mulahul ilmi, ilmomi da ba su da ƙarfi kuma ba a dogara da su. Matinul ilm su ne littafin Allah da sunnar ma'aiki da fahimtar sahabbai da kuma limamai a'imma. To yanzu shi makarantar nan, musamman makarantar nan, ita makarantar nan, makarantar Ibn Taymiyyah, tana da wa'yansu hanyoyi ta fahimta da ya saba wa malaman musulunci, musamman a cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn Qayyim al-Jawziyya ya bayyana wannan hanyoyi ta fahimtar. A cikin wannan littafin da ya dawo da hadisi na Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu da yake cewa: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكانت منها طيبة، أرض طيبة نقية قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثيرة، وكانت منها أجانب إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه أو فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به من الهدى والعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Sai ya ce hadisin ne ya kasa mutane kashi uku gurin fahimtar nassosi na Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara irga mana mutane da suka kasance su uku a gurin fahimtar wannan nusus na Alkur'ani da sunnar ma'aiki. Yake ce mana: qassama alhadisu nasa ila salasati aqsam. Hadisin nan ya kasa mutane kashi uku. Na ɗaya ya ce ila ahli alhifz wal fahm. Akwai mutanen da za su kiyaye nusus na Alkur'ani, kuma Allah ya yi musu baiwar fahimtar wannan nusus na Alkur'ani. Hafizuhu, sun kiyaye shi, wa aqaluhu, sun fahimce shi, wa fahimu ma'ani, kuma sun fahimci ma'anonin wa'innan ayoyi na Alkur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wastanbatu wujuhal ahkami wal hikami wal fawaidi min, sun cicciro hukunce-hukunce da hikimomi da fa'idodi a cikin nassin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa hadha huwa alfahmu fi, wannan shine abin nufi da fahimtar nassi, wal ma'rifatu, da abin nufi da kuma ma'arifa. Abin nufi da ma'arifa da fahimtar nassi, wannan su ne, wal istinbat, da kuma abin nufi da ciccire hukunce-hukunce a cikin wa'annan nassosin. Sai ya ce wa hadha mathalul huffaz al fuqaha, wannan misali ne na malamai hafizai faqihai ahli riwayati wad diraya, wa'anda suka kasance su ne masu riwaya kuma su ne masu ainihin diraya, fahimtan hanyar riwayar. Sai yayi bayanin mutane ta biyu, ya ce ahlil hifzi, wayansu kuma na biyun su ne Allah ya yi musu baiwar hadda, Allah ya musu baiwar su haddace nassin Alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace ruziqu hifdha, Allah ya musu arzikin kiyaye wa'annan nasosin, wa naqla, arzikin kuma su naƙalce shi, wa dabtahu, arzikin kuma su kiyaye shi. Duk wayannan arzikin sun samu, sun haddace, Sun naƙalta shi zuwa ga wayanda suka dace, sun kiyaye shi, amma walam yurzaqu tafaqquhan fi ma'ani, amma Allah bai yi musu arzikin su fahimci ma'anoni na gaskiya da ayoyi da hadisan suke nufi ba, wala istinbatan, kuma bai yi musu arzikin istinbati ba. Menene ma'anar istinbati a gurin malaman fiqhu? Al-istinbat suka ce huwa istikhrajul ma'ani daqiqa min nusus al-kitabi was sunnah. Wannan shine istinbati. Sai ya ce wala istikhrajan liwujuhil hikami wal fawaid min. Allah bai yi musu arzikin fitar da hikimomi da kuma fa'idodi da suke cikin ayoyin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fahum, wa'annan mutane kashi na biyu ɗin, bi manzilati man yaqra'u alquran, suna matsayin wa'anda suke karanta Qur'ani, wa yahfazuhu, suna haddace shi, wa yura'i hurufahu, sun kiyaye harfofinsa, wa i'rabahu, sun kiyaye irabinsa, amma walam yurzaq fihi fahman khassan anillah, ba su samu arzikin fahimta ta musamman daga gurin Allah Maɗaukakin sarki ga ayoyin nan ba da kuma hadisan nan ba. Kama qala Ali ibn Abi Talib, sai ya ce kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, illa fahman yutihi Allahu abdan fi kitabihi. Hadisin ne yana nan cikin Sahih Bukhari da kuma sahihi da kuma Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi da sauransu, don su fitar da wannan hadisi na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, amma ba a lafazin nan da Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo shi ba, domin shi lafazin nan da ya kawo shi, illa fahman yutihi Allahu abdan fi kitabihi, babu shi a cikin littattafan musulunci wannan lafazin. Sai dai lafazin da suka zo da shi lafazi ne ba su wuce guda takwas ba, duk gaba ɗayansu sanannu ne. Shi kuma ya ɗauki wannan lafazin daga gurin malaminsa Ibnu Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. To kuma shi Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya kuma sake maimaita wannan lafazin a cikin Madarijus Salikin. Abin da yake nunawa shine shi dai iya abin da ya sani a lafazin daga Ibnu Taymiyyah ya sani, amma sauran alfazan da suka inganta daga Bukhari da kuma Abu Dawud da kuma Tirmizi da Nasa'i da sauransu, bai ɗauko lafazinsu ba, ya ɗauko lafazin Ibnu Taymiyya kawai. Shi lafazinsa da ya dawo da shi da kuma lafazin Ibnu Taymiyyan gaba ɗaya ba su tabbata ba. Ba za a samu wannan lafazin a cikin littattafan hadisi ba. Ka ji lafazin da kyau, ya ce illa fahman yutihi Allahu abdan fi kitabihi, babu wannan lafazin. Lafazin da ke akwai shine a cikin Bukhari alfazai guda uku ne. Na farko shine aw fahmun u'tiyahu rajulun muslimun. Na biyu, illa fahman yu'tihi Allahu rajulan fil Qur'ani. Na biyu, na uku, illa fahman yutihi Allahu abdan fil Qur'ani. Na hudun, illa fahman yu'tihi Allahu ar-rajula fil Qur'an. Na biyar, illa fahman yu'tihi Allahu abdan musliman fi kitabi. Wayannan alfazan yawanci gaba ɗaya a cikin Bukhari da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i ake samun su. Duk littattafan musulunci zaka tarar da wannan hadisin, amma wannan lafazin dai ba za a samu ba sai a cikin littattafai guda biyu. Ɗaya na Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, biyu na Ibn Qayyim al-Jawziyya, Miftahu Daris Sa'ada da kuma Madarijus Salikin. To amma dai duk dai manufar abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, canja lafazi suka yi. To shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wal awwalani, wannan mutane kashi biyu ɗin da muka faɗa, ishtaraka fil ilmi wat ta'lim, sun yi tarayya gurin ilimin da kuma gurin koyarwar. Kullun bihasabi ma qabilahu wa wasala ilai, kowannensu yana fahimtar Alƙur'ani gwargwadon karbuwansa da yayi ga wannan nusus da kuma gwargwadon isowar da yayi masa na wannan nusus. Sai ya ce fahimus su'ada, wayannan su ne wayanda suka rabauta da fahimtar Alƙur'ani, Wa arfa'u darajatan, su kuma suke da daraja, wa a'la qadran, su kuma suke da matsayi cikin fahimtar nassosin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mutane na uku da hadisin yake nuna mana su ne la nasiba lahum minhu, ba su da rabo a cikin fahimtar Qur'ani da hadisi, la hifzan, ba su da rabo gurin haddace shi, wala fahman, wala riwayatan, wala diraya. Gurin riwaya da diraya da kuma hifzi da fahami gaba ɗaya su ba su da rabo a cikin wannan tafiyar. Sai ya ce fa ha'ula'i, wa'annan mutane, sharrun min al'an'am, su sun fi dabbobi sharri, wahum waqudun nar, su kuma itatuwa ne na wuta. To sai ya shigo cikin mutane kashi na farko da suka fahimci nassosin Alkur'ani da sunnar ma'aiki, yake kasa tsakanin su kashi biyu, yake cewa annasu mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut. Mutane sun bambanta gurin fahimtar nassin Alkur'ani, bambanci mai nesa nesan gaske kuwa. Sai ya ce farubba shakhsin, akwai mutane da cikin mutane, ya fahimu minan nassi, za su fahimci a cikin nassin Alkur'ani hukuman au hukumain, hukunci ɗaya ko hukunci biyu. Yace akwai mutanen da za su fahimci hukunci ɗaya, akwai mutanen da za su fahimci hukunci biyu. Wa yafhamu minhu al-akhar mi'atun aw mi'atan aw mi'atayn, amma kuma sauran mutanen a cikin kuma mutanen za su fahimci hukunce-hukunce 100 ko 200 a cikin nassin Alkur'ani. Yana so ya kawo malaminsa da shi matsayin mutanen da suka fahimci hukunce-hukunce 100 zuwa 200 a cikin nassin Alkur'ani, yake yin wannan bayani. Sai ya dawo da hanyoyi da su suka ɗauka suke fahimtar nassin Alkur'ani. Ku ji irin hanyar da suka ɗauka. Hanyar da suka ɗaukan nan ma'aiki bai koyar ba, sahabbai ba su koyar ba, kuma tabi'ai ba su sani ba, atba'i tabi'in ba su sani ba, al-Imamu Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, su gaba ɗaya dai ba wanda ya sani face sai su. Kuma za mu dawo muku da hanyoyi guda biyar ɗin da suke amfani da su, kuma za mu dawo da irin fassarar da suke wa Alkur'ani. Na ɗaya, hanya na farko, suna fahimtan hanya na farko da suke ɗaukan fahimtansu daga littafin Allah da sunnar ma'aiki. A cikin hanyoyi guda biyar da za mu ambace su a nan, in ka shigo cikin Bada'i'ul Fawaid, shi Ibn Qayyim al-Jawziya shi yake cewa qultu yawman li shaykhina Abil Abbas ibn Taymiyyah, akwai lokacin da na cewa Ibn Taymiyyah, qala Ibn Jinni, Ibn Jinni yace makastu burhatan idza warada alayya lafdhun akhudhu ma'nahu min, akwai lokuta da nake in abubuwa suka rikice mun, Ibn Jinni ya faɗa cewa akwai lokuta da abubuwa na fahimtar Qur'ani da ko hadisi ko lugar Larabci in yayi mun duhu, zan ɗauki ma'anoninsu ta fuskoki guda huɗu. Na farko, min nafsi hurufihi wa min sifatiha wa min jarsihi wa min kaifiyati tarkibi. A gani fuskoki guda huɗu ko? Za mu ɗauki ma'anan wannan lafazin daga ainihin harfofin, kuma daga ainihin siffan wannan harfofin, kuma daga ainihin muryar da za a samu gurin furta wannan harfofin, kuma daga ainihin tarkibin wa'annan harfofin, tarkibin ginin wa'annan harfofin. A gani da harfofin da siffan harfofin da kuma muryar da za a samu gurin fitar da wa'annan harfofin da kuma ainihin tarkibi ginin da aka yi wa wa'annan harfofin, ta nan za mu samu ma'anar lafazin. Sai ya ce fa'iza huwa kama zanantuhu aw qariban minhu, in mun yi hakan sai mu samu mun dace gurin fahimtar wannan lafazin. Sai Ibnu Taymiyya da ya faɗa wa Ibnu Taymiyya haka, sai ya ce faqala li rahimahullah, Ibnu Taymiyya shi kuma ya ce mun hadha kathiran ma yaqa'u li, wannan shine yawancin abin da yake faru yake ni kuma nake samun kaina. Ma'ana shi ma yana fahimtan alfazan Qur'ani ko hadisi a gurare guda hudun nan, a gurare Guda hudun nan, wannan hanya ɗaya da suke fahimtar nassosin Alkur'ani nake faɗa muku. To, wannan shine hanya na farko. Hanya na biyu, halaye guda huɗu su suke amfani da shi gurin hanya na biyu shine hanyar da za su nemo saukowar fahimtar daga Allah Maɗaukakin Sarki. Saukowar fahimtar duk lokacin da wata matsala ta addini ya yi musu duhu, sai akwai aikin da za su yi, addu'a ne za su yi. In sun yi addu'an, za su saukar da wannan fahimtar daga khazina na Allah Maɗaukakin Sarki. In ka shigo cikin I'lamul Muwaqqi'in, Ibn Qayyim al-Jawziyya shi yake faɗa cewa shahidtu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah idza a'yathu al-masail wastas'abat alayhi farra minha ila at-taubati wal istighfari wal istighathati billahi wal laja'i ilayhi wa min واستنزل الصواب من عنده، واستنزل الصواب من عنده، فقلما يلبث المدد الإلهي أن يتتابع وتزدلف الفتوحات الإلهية إليه بأيتهن يبدأ. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya da ya faɗi malamin sa ya faɗi hakan, sai kuma ya ƙara ƙarfafa wannan maganan da cewa wala raiba anna man wuffiqa hadha al-iftiqara ilman wa halan wa sara fi mayadinihi bi haqiqatin wa qasdin faqad u'tiya haddahu min at-tawfiq, wa man hurimahu faqad muni'a at-tariqa war-rafiqa. Famata u'ina ma'a hadha al-iftiqar bi badli al-jahdi في درك الحق فقد سلك به الصراط المستقيم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Agani falalan Allah kenan, su suna da ikon in abu yayi musu duhu na ayoyin Alkur'ani ko sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai su je su yi addu'an su, su saukar da ma'anar wannan ayoyin ko hadisan ko alfazan a gurin Allah Maɗaukakin Sarki kai tsaye, babu sahabi, babu tabi'i, babu atba'i tabi'in, babu ma'aiki. Iya dai abin da za su yi shine daga ainihin khazinar, daga ainihin account ɗin Allah Maɗaukakin Sarki su saukar da fahimtar wannan aya ko hadisin ko kuma dai wannan lafazin. Hanya na biyun kenan. Duk a cikin littattafansu su suke rubuta shi, kuma muna karanta abubuwan nan, ba wai ƙarairayi muke musu ba, iya dai abin da suka rubuta muke faɗa. Hanyoyin da suke ɗauka suke fahimtar nassosin Alkur'ani muke faɗa, kuma duk za mu dawo muku da abubuwan da suka fassara ta wa'innan hanyoyin ɗaya bayan ɗaya. Hanya na ukun shine hanyar ɗaukan fahimta daga ma'aiki a cikin mafarki. Daga ma'aiki a cikin mafarki. In ka shigo cikin I'lamul Muwaqqi'in, Ibn Taymiyyah ya ce kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi min aljanaiz hal huwa mu'minun aw munafiq. Sai ya ce fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami fasaltuhu an masail adida, fasaltuhu an masail adida. Nan ne nuktan zan tambaye ma'aiki matsaloli da dama dama, matsalolin addini ne. Sai ya ce minha hadhihi almas'alatu, a cikin matsalolin mas'alan mamacin nan ita ma tana ciki. Faqala ya Ahmad, ash-sharta ash-sharta, alliq ad-du'a bish-sharti. Ga hadisin da ma'aiki yake bashi yake kuma gaya mishi duk lokacin da ya tabbatar dai shi yana karbin fahimtan ko yana karbin amsar wa'yansu matsaloli da suka yi masa duhu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma za mu yi bayaninsa a cikin maganganunsa. Hanya na hudun shine tambihun nassi wa isharatihi, ta hanyar faɗakarwan nassin nan da kuma isharan nassin. In ka shigo cikin Miftahu Daris Sa'ada na Ibnu Qayyim al-Jawziya, lokacin da ya zo gurin fassara ayan nan idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, sai ya ce min zalika naskhu wujubi sadaqa bayna yaday munajatir rasuli sallallahu alaihi wasallam, lam yabtul hukmuhu bil kulliyah bal nusikha wujubuhu wa baqiya istihbabuhu. وما علم من تنبيهه وإشارته هو أنه إذا استحبت الصدقة Bayna yaday munajatil makhluqi, fastihbabuha bayna yaday munajati llahi inda as-salawati wad-du'a'i aula. In har an so ayi sadaka, ayi ajiye hadiyya a gaban ma'aiki lokacin yi masa magana, to ya dace a yi sadaka duk lokacin da aka yi sallah ko aka yi addu'a. In ka yi addu'a, ka yi sadaka. In ka yi sallah lokaci biyar, ka yi sadaka. Ayan nan abin da take nuna mana a ishararsa da kuma tambihinsa, ka gani hanyar ishara da tambihin aya suke ɗaukan hukunce-hukunce. Yanzu ai wannan ibada ce, akwai wata ibada da za ka yi kuma a bayan ibada kaza, ka gani wannan ya dace a samo nassi zahiri a kanta. Amma nan ɗin aka yi amfani da tambihun nas da kuma isharatun nas, suka yi amfani da wannan daman suka kirkiro mana wannan bid'ar a lokacin da suke hana mu yin addu'a bayan sallah. Su suka kirkiro bid'an yin sadaka bayan sallah. A gani, to wannan in har sun yarda da wannan fahimtar, to su bar wa mutane sauran malamai su ma fahimtansu. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ƙara da cewa: فكان بعض السلف الصالح يتصدق بين يدي الصلاة والدعاء. Akwai magabata da suke yin sadaka bayan kowace sallah, suke yin sadaka bayan kowace addu'a. To sai kuma ya ce wa yata'awwalu hadhihi al-awlawiyya, dacewar wannan fahimtar su suke amfani da su. To kuma a gaskiya dai babu wani malami da aka sani amfani da wannan dama ta tambihin nassi da kuma isharatun nassin nan yayi sadaka bayan sallah, ba a san shi ba. In kuma sun san shi, su dawo mana da shi. Sai ya ce wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyata yaf'aluhu, na ga Ibn Taymiyyah shi ma yana yi, wa yataharrahu, yana kuma taharrinsa, yana ƙoƙarin yayi shi, ma amkanahu, gurgudun iyawansa. Wa fawadtuhu fihi, akwai lokacin da mana tambaye shi, me yasa kake sadaka bayan kowace sallah, me yasa kake yin wannan? Sai ya ce fa zakara li hadha tanbiha wal isharata, shi ma ya nuna mu wannan tambihin nan ta wannan nassin da kuma isharan nan ta wannan nassin. Ka gani, hanya na huɗu da suke ɗaukan hukunce-hukunce na ibadat a cikin musulunci kenan. Hanya ta biyar, shi kuma hanya ta biyar ɗin nan, ko a gurin malamansu ko irin Ibn Taymiyyah, bayan rasuwarsa ake ɗaukan fahimce hukunce-hukunce na musulunci. Kai, farilla fa, matsaloli fara'id, farilla, ba ma mustahabbi ba, ba ma ja'izi ba, a farilla, matsaloli ta farilla, in yayi musu duhu, Ibn Taymiyyah su kalle shi, su gan shi a cikin mafarki, ya warware musu. Suna da damar wannan hanya. Ba ma ma'aiki ba fa, ba ma wayansu malamai ko sahabbai, a'a, shi Ibnu Taymiyyah da ya rasu, shi za a gani ya warware musu kuma su dace. Faɗin Ibnu Taymiyyah, Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya ce a cikin Kitabur Ruh: amma man hasala lahu ash-shifa'u باستعمال دواء رأى من وصفه له في منامه فكثير جدا، وقد حدثني غير واحد ممن كان غير مائل إلى ابن تيمية، إلى شيخ الإسلام ابن تيمية، أنه رآه بعد موته فسأله عن شيء كان يشكل عليه من مسائل الفرائض وغيرها فأجابه بالصواب. Sai ya ƙarfafa maganan da cewa: وبالجملة فهذا أمر لا ينكره إلا من هو أجهل الناس بالأرواح وأحكامها وشأنها. Ka gani, har waɗanda suke ƙoƙarin inkarin waɗannan ba hanyoyin, yake kwatanta su da su ne ƙarshen jahilci, jahilai ne gurin hukunce-hukunce na arwah da kuma ƙimar al'arwah. Su jahilai ne na ƙarshe, ajhalun nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. Wayannan su ne hanyoyi guda biyar ɗin da suke amfani da shi suka ƙarawa hanyoyin malaman musulunci na ɗaukan hukunce-hukunce cikin addinin musulunci. To za mu shigo cikin daki-daki na bayyana hanyoyin da kuma ayoyi da suka yi amfani da wa'innan hanyoyin suka fassara, da surorin da suka yi amfani da wa'innan hanyoyin suka fassara, da a cikin kuma littattafan da kuma za ku same su a cikin wannan kasuwa.
Ba wai sai kun je nisa ba, littattafai ba su kai wayansu mujalladi guda, wayansu mujalladi guda biyu, ba wanda yake da mujalladi uku ma. Ko in kana da dubunka 5 za ka je ka siyo, ko yanzu ka siyo ka kawo min littafin in nuna maka shi a nan, in tashi. Abu ne zahiri ana gaya muku, ku ɗauka ku yi amfani da shi. A maimakon hakan sai ku je kuna ƙaryata wa'yansu malamai da ire-iren abubuwan nan. To hanya na farko, ai mun ce hanya ce ta ɗaukan ma'anan Ƙur'ani ko hadisi ta hanyar harfofin da kuma siffofin da harfofin ke ɗauke da su, da kuma ainihin muryar da zai fito lokacin kiran wannan harfin, da kuma ainihin tarkibi, nizami da aka yi wa wannan harfin. An gane? To wannan hanyar, yadda suka yi amfani da wannan hanyar suka fassara Qur'ani, yanzu shi za mu yi bayani. Hanya na farkon kenan. Dama mun ce hanyoyi guda biyar ne ko? To wannan shine hanya na farkon. To in ka shigo cikin Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziyya, sai ya ce: "Ta'ammal sirra alif lam mim." Kun ga cikin Alkur'ani akwai surori da suke fara da harfofi da sai Allah maɗaukakin sarki kaɗai ya san da ma'anarsu ko? Irin su alif lam mim al-Baqara, Ali Imran, alif lam mim sad al-A'raf, alif lam ra Yunus, da alif lam ra Hud, da alif lam ra Yusuf, da alif lam mim ra suratul Ra'd, da alif lam ra suratu Ibrahim, da alif lam ra suratul Hijri, da kaf ha ya ain sad suratu Maryam, da Taha suratu Taha, da Tasin suratul Namli, da Tasin mim suratul Qasas, da alif lam mim al-Ankabut suratul Ankabut, da alif lam mim suratul Rum, da alif lam mim suratul Luqman, da alif lam mim suratul Sajda, da Yasin, da kuma Sad, da Hamim suratul Mumin, da Hamim suratul Fussilat, da Hamim suratul Shura, da Hamim suratul Zukhrufi, da Hamim suratul Dukhan, da Hamim suratul Jathiya, da Hamim suratul Ahqaf, da Hamim suratul Qaf, da suratul Qaf, da suratul Nun. Fassarar da suka yi wa wayannan surori guda 28, in mun yi su tukunna za mu koma kan sauran surori. To, irin fassarar da suka yi wa wayannan surorin, ku ji su. In wannan fassaran in Shehu Ibrahim ne ya yi, da an sha mamaki. Ko in Shehu Tijjani ne ya yi, da an sha mamaki. Kuma amma gashi su suna ma Ibnu Qayyim al-Jawziya, saboda girmama wannan fassarar da yake yi da kuma bawa wannan fassarar kima da ya wuce misali, in ka ji maganganun da yake faɗa za ka yi mamaki. Ya ce wannan sai fa a cikin littafinmu za ka samu. Wannan fa fahimtar Allah ne kaɗai a falalarsa yake bamu. Haka yake ta cewa kusan gurare 20 da wani abu. Amma kuma wannan fassara in mun tambaye su, mun ba su damar rayuwa na Annabi Nuhu da Annabi Adam su bincika mana daga ma'aiki ko sahabbai, ba za su iya samu ba. Kuma Qur'ani ba za a fassara shi da ra'ayi ba. Duk wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi an san hukuncinsa. Kuma an san wannan zahirin ra'ayi ne. Zahirin ra'ayi ne, amma kuma aka yi shiru aka zauna. An koma kan sauran malamai ana ta maganganu, ana ta zagi, ana ta cewa an yi wa Allah ƙarya, an yi wa ma'aiki ƙarya. To fa tafsirin naku in mun tara muku su za ku yi mamaki. Tafsiri da kuka yi wa Qur'ani. To Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin Bada'i'ul Fawaid yake ce mana: "Ta'ammal sirra alif lam mim, kayfa ishtamalat ala hadhihi al-ahruf ath-thalatha, kayfa ishtamalat ala hadhihi al-ahruf ath-thalatha." Yana fasara alif lam mim ɗin nan. Akwai bayani guda kafin in wuce kan wayannan harfofin. Ai kun san wayannan harfofin babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah madaukakin sarki ko? Kuma gaba ɗayan mu mun san da hakan ko? Bari ma in baku misali. Magabata dai gurin wayannan harfofin me suka ce? Sahabban da tabi'an da kuma wayanda suka bi bayan su gaba ɗaya ra'ayinsu akan wayannan harfofin ku ji su. Sayyidina Abubakar Da Sayyidina Ali suka ce hiya sirrun fil Qur'an, wannan asiri ne a cikin Alqur'ani, sirri ne a cikin Alqur'ani, sirri ne a cikin Alqur'ani. Kuma hakan al-Imam Ash-Sha'bi da al-Imam Sufyan ath-Thawri da kuma jama'atu min al-muhaddisin haka suka ce. To kuma Sayyidina Umar da Sayyidina Usman su ma me suka ce? Hiya min al-maktum alladhi la yufassaru. Wayannan harfofin daga cikin boyayyun abubuwa da ba za a fassara su ba. Haka kuma al-Imam As-Samarqandi a cikin tafsirinsa ya faɗa, ya nakalce Abu Hatim shi kuma ya ce la yudra ma arada Allah biha, wayannan harfofin babu wanda ya san abin da Allah yake nufi da su. Abubakar ibn Abi Talib shi kuma ya ce hadha, wannan yuwaddih, zai bayyana mana cewa anna hurufa min alqur'ani, akwai harfofi a cikin alqur'ani, sutirat ma'aniha an jami'il alam, ma'anonin su an ɓoye su ga dukkan halittu. Amma gashi za mu samu bayani wa'annan ma'anonin a gurin su Ibnu Qayyim al-Jawziya da Ibnu Taymiyyah. Sai shi Abubakar ibn Abi Tayyib ya ce me yasa Allah ya ɓoye su? Ya ɓoye su ne ikhtibaran wa imtihanan, dan ya jarrabi bayansa kawai. Wa man takallama anha ka Ibn Abbas, wayanda suka fassara shirin Ibn Abbas su ma iya abin da suka ce fa ismullahi al'azam ne, ba za a fassara su ba. Ga gani, to maganar su kenan. Imam Qutrub da sauransu su ma suka bi a hakan. To wannan a matsayin magabata kenan gurin fassara wa'annan harfofin, haka ne? To su kuma ra'ayinsu daban akan wa'annan harfofin. Shi Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce a cikin Bada'i'ul Fawaid, ya ce fal alifu, alif lam mim ɗin nan, alif ɗin nan, idza budi'a biha awwalan kanat hamza, in ka fara shi da farko zai zama a matsayin hamza, haka ne? Alhamza. Sai kuma ya ce wal hamza, hamza kuma ita awwalu makharijil hurufi min aqsa sadri, farkon harfofi da suke fita a cikin mutum daga ainihin farkon, daga ainihin ƙarshen zuciya. Sai ya ce lamim ne na biyun ko lamun ne ko? Sai ya ce wallamu, lam ɗin nan, min wasati makharijiha, zai fito ne daga tsakiyan mafitan harfofi, makokoro. Wa hiya ashaddul hurufi i'timadan ala lisan, daga cikin harfofi da suke da nauyin gaske ga harsuna. Sai kuma ya ce wal mim, alif lam mim shine na ukun ba? Sai ya ce akhiru makharijil hurufi, ƙarshen harfofi da suke fitowa a ƙarshen baki. In ka ce mim, ai sai ka rufe baki kenan, shine na ƙarshe kenan ya ce. Sai ya ce fa hadhihi usulu makharijil hurufi, wayannan su ne asalin mafitan harfofin gaba ɗaya. Sai ya ce wahiyal halqu wal lisan wash shafatan. Na farko dai maƙogoro, na biyu harce, na uku a kace da ne labbai na baki shine na ƙarshe, haka ne? Maƙogoro da harce da labbai su ne mafitan harfin gaba ɗaya. Shi yasa aka ce alif lam mim. To ga kuma tafsirin ya ce wa tarattabat fi tanzil, a cikin Alqur'ani in ka duba, ai yanzu mun irgo muku su ko, sun samu tartibi tun daga farkon littafi, min albidaya, daga farkon ilal wasita, ila tawassuti, zuwa tsakiyar Alqur'ani, ila nihaya, zuwa ƙarshen Alqur'ani. Sai ya ce fa hadhihi alhurufu, wayannan harfofin guda ukun nan, تعتمد المخارج الثلاثة التي تتفرع عنها 16 مخرجا، سوني tushen harfofi guda 16 da Larabawa suke amfani da shi. In kuma ka gina su gaba ɗaya sai ya baka harfofi fatasiru 29 harfan, za su zamo harfofi su kunnan in ka rarraba su matsayinsu za su fito harfofi 29. Sai ce alaiha madaru kalamil umamil awwalina wal akhirin, a kansu maganganun mutanen farko da ƙarshe gaba ɗaya za su ginu. Mun samu wannan? Sai ya ce Wannan harfofi guda ukun su ne harfofi guda 29 nan gaba ɗaya ce. Ma'ana dai, tunda na farko dai aqsa sadr, haka ne? Aqsa sadr, ƙarshen zuciya shine alif. Tsakiyan wuya shine lam, maƙogwaro. Ƙarshen baki, labbai shine mimun. To dama harfuna suna fara ne daga nan sai su zo ƙarshe. Kuma wayannan abubuwan misali yake nuna al'alif ɗin shine mafari, lamun shine tsakiya, to bakin, mimun shine kuma na ƙarshe. Sai ya ce ga kuma a sirrin da yasa ya zamanto haka. Ma'a tadammuniha sirran ajiban, akwai sirri mai ban mamaki da zaka fahimta a cikin wa'annan harfofin. Yace wa huwa annal alifa, alif ɗin nan shi albidaya, shine mafari, mafarin komai kenan. Wallama, lamun nan shine at-tawassutu, tsakiyan komai kenan. Wal mima, mim ɗin nan da aka ce mim ɗin shine an-nihaya, ƙarshen komai kenan. Ma'ana tunda shine ƙarshen harfi, to shine ƙarshen komai. Alif shine farkon harfi, shine farkon komai. Fashtamalat al-ahrufu thalatha, harfofi guda uku nan, alif lam mim ɗin nan, sun tara alal bidayati, mafarin komai, da wal wasita, da kuma tsakiyan komai, da wan nihaya, da kuma ƙarshen komai. Sai ya ce fa kullu suratin, duk suran da ka gani, nustuftihat bi hadhihi al-ahruf ath-thalatha, aka buɗe ta da wa'annan harfofin guda uku, fahiya, suran nan mushtamila, za ta tara ala bad'il khalqi, farkon halitta, wa tawassutihi, da kuma tsakiyan halitta, da wa nihayatihi, da kuma ƙarshen halitta. Kun ji ko? Sai kuma ya ce fa mushtamila, kuma wannan suran za ta tara ala takhliqil alam, gurin za ta tara ma'anar farin halitta, yin halittan gaba ɗaya, wa gayatihi, da kuma gayar halitta gaba ɗaya, wa ala tawassuti, da kuma yana tara mana tsakiyar halitta, ma'ana abin da zai haɗa tsakanin tsakiyar, tsakanin mafarin da kuma ƙarshen ta hanyar tsakiyar kenan, minat tashri'i, na hukunce hukunce musulunci, wal awamir, da kuma umurni umurnin Allah madaukakin sarki. Ma'ana farkon halitta da kuma ƙarshen halitta da kuma tsakiyar halitta da kuma farkon umarnin Allah da kuma tsakiyar umarnin Allah da kuma ƙarshen umarnin Allah da yake saukarwa bayansa gaba ɗaya, surorin nan da suka fara da wa'annan harfofin su suke bayyanawa, sabida wannan harfofin dama manufar kenan. Sai ya ce zai kawo maka misali, ya ce fata'ammal dhalik, in kana so ka gane hakan, ya ce ka shigo cikin Suratul Baqara. Fi Suratul Baqara wa Ali Imran wa Suratul Sajda wa Suratul Rum. Sai ya ce wa ta'ammal, sai kuma ya ƙara da cewa wa ta'ammal iqtirana ta'i bisin. In ka zo gurin tasin, ka duba dalilin da yasa aka haɗa tsakanin at-ta'u da as-sin. A gani hikiman da yasa aka haɗa tsakanin guda biyu, shi yake gaya maka. Wal ha, sai kuma ya ce ga sirrin da yasa aka haɗa tsakanin taha, at-ta'u da al-ha'u. Sai ya ce fil Qur'an, a cikin Alqur'ani, ya ce fa inna ta'a, shi ta'un, jama'at min sifatil hurufi khamsa sifatin. Ka gani maganan malami sai yake ƙarfafa fa. Yace ya tara siffofi guda biyar daga cikin siffofin harfuna da lam yajma'ha ghayruha, wata harfin daban bata tara su ba. Siffofi guda biyar ɗin nan su ne aljahru washidda wal'ulu wal itbaq. In ka ce ta, ka gani ya tara wa'annan siffofin guda biyar gaba ɗaya, bayyana shi da kuma ƙarfi da kuma abin nan sama, ma'ana nunin sama, da kuma itbaq, da kuma rufewa. Duk wayannan siffofin ta kenan. Sai ce fa sin, da aka ce kuma sin, ta sin ɗin nan, sai ce sin ɗin nan asalinsa mahmus ne. In an ce harfi mahmusi, ya ce kullu harfin yajri fihi saut, duk harfin da sai dole ka cire sauti, ma'ana murya gurin ambatonsa, shi ake nufi da alharful mahmus. To.
To, shi yasa aka haɗa shi, dalilin da yasa aka haɗa tsakanin ta, sin. Sai kuma ya ce harfofi guda huɗu ne in zaka kira su sai ka fitar da murya. Yace misali, ta'un da dalu da ta'u da tha'u. Haka ne? To kuma rikhun, shi kuma sin ɗin na biyu, siffansa na biyu shine yana ɗaya ne daga cikin alhurufur rikhwa. Alhurufu ar-rikhwa harfi ne da ke tsakanin harfi da yake da ƙarfi da kuma harfi da yake da bashi da ƙarfi. Alhurufu shadida da alhurufu layyina, in ka cire su, harfin da zai rage shine alhurufur rikhwa. Sai kuma ya ce siffarsa na ukun shine sufuliyun, sai ka yi ta ƙasa kafin ka kira shi, sin. Sai kuma ya ce safiriyun, sai kuma ka yi ɗan murya kafin ka kira shi, ba sin kenan, sai ka yi murya kenan. Sai ya ce munfatihun, sai ka buɗe shi tukunna. Ya ce harfin nan guda biyu ɗin, dalilin da ya sa aka haɗa su kenan, ba sin. Ba ya tara siffofi guda biyar, sin ya tara siffofi guda biyar. Dalilin da ya sa aka haɗa su kenan. Sai ya ce, fala yumkinu an yujma'a ila ta'i harfun yuqabiluha kassin. Ba zai yiwu a haɗa tsakanin ta'u da wani harfi ba face sin ɗin, da kuma ko face ha'u. Ya ce ko a ce taha ko a ce tasin, amma ba za a ce tara ba, ba za a ce tamim ba. Shi ya fahimci hikiman. Sai ya ce, fa zakara alharfaini ladaini jama'a sifatil huruf. Ya ambaci harfofi guda biyu da suka tara duk siffofi na harfuka gaba ɗaya. Sai zai gaya mana sirri. Ya ce, wa ta'ammali suwar allati ishtamalat ala al-huruf al-mufrada. In ka koma cikin sura Qaf da kuma suratu Nun, ya ce ka yi ta'ammuli, ka yi nazari, ka duba abubuwan da ya sa aka sa musu wannan suna. Ya ce, kaifa tajidu hadhihi sura mabniyatan ala kalimati dhalika al-harf. Dalilin da ya sa aka ce suratu Qaf, sabida kalimominsa gaba ɗaya tana da qafun, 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 qafun. Ya ce misali, ya ce a cikin akwai wal Qur'anil Majid, ai akwai qafun ko? A cikinsa akwai afa'ayina bil khalqi. A cikinsa akwai yawma yaqulu li jahannama yaqulu, yaqulu. A cikinsa akwai wa nahnu aqrabu ilayka, ya ce wal qurbi min ibni adama. A cikinsa akwai wa talaqqil malakaini qawla al abdi ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A cikinsa akwai wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. A cikinsa akwai qala qarinuhu rabbana ma atghaytu. A cikinsa akwai alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid. A cikinsa akwai wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. A cikinsa akwai wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. A cikinsa akwai inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. A cikinsa akwai wa kama ahlakna qablahum min qarnin. A cikinsa akwai fanaqabu fil biladi. A cikinsa akwai yawma naqulu li jahannama hal wa taqulu hal min mazid. A cikinsa akwai yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a. A cikinsa akwai wa alqaina fiha rawasiya. A cikinsa akwai wan nakhla basiqatin. A cikinsa akwai rizqan lil ibadi. A cikinsa akwai kadzabat qablahum. A cikinsa akwai qaumu Nuhin. A cikinsa akwai fa haqqa wa'id. A cikinsa akwai, ya ce, law lam yakun illa takrarul qawli wal muhawara. Sai ya ce, falyata'ammal, yayi nazari, allabibu, mai hankali, alfatin, wanda ya fahimci gaskiya. Yace, hal yaliqu bi hadhihi sura, shin akwai harfin da ya dace wannan suran da sa masa banda harfi da qaf din? Yace, wa hadhihi, wannan fa qatratun, kaɗan ne, min bahari ba'd asrari hadhihi alharf, daga cikin asrarai na wannan harafin. Sai ya ce akwai kuma sirrin daban, wa sirrun akhara, akwai kuma wata sirrin, wa huwa anna kulla ma'ani hadhihi sura munasiba lima fi harfi alqaf min ash-shiddati wal jahri wal uluwi wal infitah. Ka gani, ya dawo da siffofin kamar yana ƙarfafa fa maganan malaminsa. Duk lokacin da Ya so ya fahimci wani manufar Allah cikin Alkur'ani ko hadisi, sai zai yi amfani da ainihin harfofin da kuma siffofin harfofin da kuma ainihin muryar harfin da kuma ainihin tarkibin harfin, ma'ana yadda aka gina harfin. Sai ya dawo kan Suratu Sad. Suratu Sad ɗin nan sai ya ce, idza aradta idaha hadha, in kana so ka samu bayani cikakke game da wannan harfin, sai ya ce fata'ammal mashtamalat alaihi Suratu Sad, ka fahimci abin da wannan suran ta kunsa, min al-khusumat al-muta'addida, na jayayya da yawa da ya faru a cikin sura. Sai ya ce wai me yasa aka kira wannan suran da Suratu Sad? Dalili shine kalima al-khasm, ma'ana jayayya. In ka ɗauki kalima al-khasm ɗin nan, ai kalima harfi na tsakiyar menene? Sad ne ko? To wannan sad ɗin shi aka ɗauko aka ba wa wannan sura, saboda suran gaba ɗaya yana magana ne akan jayayya tsakanin ma'aiki da kafirai, da Annabi Adam da mala'iku, da Iblis da Allah madaukakin sarki, da Iblis da kuma bayi. Shi yasa aka kira wannan suran da Suratu Sad. Gashi abin da ya faɗa, ya ce fa awwaluha, farkon wannan suran, khusumatul kuffari ma annabi wa qawluhum aj'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab وانطلق الملأ منهم أن امشوا إلى آخر الآيات. Sai ya ce summa ikhtisamul malakaini inda Dawud idh dakhalu ala Dawuda fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani. A wannan sad din aka ɗauko Suratu Sad. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatin wahida faqala akfilniha wa 'azzani fil khitab qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa qalilun ma hum. Wa dhanna fa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai kuma ya ce summa takhasumu ahli nar inna fi dhalika lahaqqun takhasumu. A wannan kalimar aka ɗauki Suratu Sad. Sai ya ce summa ikhtisamul mala'il a'la fil ilmi wal kaffarat wad darajat ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. A wannan sadin aka ɗauki Suratu Sad. Sai kuma ya ce summa mukhasamatu Iblis wa i'tiraduhu ala rabbih fi amrihi bis sujudi li Adama wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Shi din kan babu ma batun al-khasm din a cikin kalimar, amma duk da haka yi kawo magana. Sai ya ce summa khisamuhu saniyan fi sha'ni banihi wa halifihi la yughwiyannahum ajma'in illa ahli al-ikhlas minhum. Sai ya ce fa hal yaliku, shin kana ganin ya dace bi hadhihi sura, da wannan suran, ghairu sad, face wannan harfi sad din? Akwai wata harfi da ya dace da wannan suran banda wannan harfin? Sai ce ainu kalimatin sad din yake nufi fa. To a hakan, to ka gani hanya ta farkon kenan. Hanya wannan ita ce hanya ta farko. Dama nace hanyoyi guda biyar ko? To wannan hanya ta farko da suke amfani da ita gurin fassara Alkur'ani mai girma. To mu dai abin da yanzu insha Allah satin gaba za mu ci gaba da hanya na biyu da na uku da na huɗu da na biyar don mu ganar da mutane yadda suke fassara Alkur'ani. Kuma ayoyin da suke fassara Alkur'ani su gaba ɗaya za mu zo muku da su, za mu bayyana muku shin za su iya su dawo mana da wannan fassaran a cikin littattafan musulunci gaba ɗaya na duniya? Za su kawo mana da wannan fassaran? Har yanzu ba mu shigo cikin karatun ba fa, har yanzu. Wannan bidaya ce, hanyoyin nake gaya muku. Hanyoyi da suke amfani da shi gurin fassara Alkur'ani nake gaya muku. Misali nake baku, amma ina so in shigo cikin daki-daki na fassarar da suka yi wa wa'annan ayoyi. To yanzu wannan shine hanya na farko. Hanya na biyu da uku da huɗu da biyar ɗin mun gama da su, sai mu shigo cikin tafsirin su, ya yanayin tafsirin su yake. Kaga ai ya riga ya faɗa cewa su suna fahimta a cikin aya ɗaya hukunci 100 zuwa 200 a cikin aya ɗaya. Annasu mutafawituna fil fahmi anillahi a'zama tafawut, haka ya ce. Farubba shakhsin yafhamu min an-nass hukman aw hukmayn wa yafhamu minhu al-akhar 100 hukmin aw 200. هكذا قال ابن القيم الجوزية في كتابه مفتاح دار السعادة الأبدية.
To kaga kuma yadda ya kasa mutanen zuwa gida huɗu a gurin fahimtar nassosi na Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wayannan, dan Allah muna ƙalubalantar ƴan izalan duniya, shin sun san wannan fassarar akwai ta a cikin musulunci? To kuma su fassarar da suka yi, shin suna da magabaci? Wayannan abubuwan da suka fassara suna da magabaci? To me za mu ce da wannan matsayinsu na fassarawa? A'a, ba za mu ce komai ba. Iya dai abin da muke nema hukunci. Ba za mu ce kafirci ba, don akwai hanyoyi da suka kamanci hakan, ba wannan ba, amma ba ta hanyar ire-iren fassarorin nan ba. In mun ce kafirci, ka gani zai kai mu ga wayansu hanyoyi. Mu dai iya abin da muke so, fassarar nan da suka yi suna da magabata? Annabi ya sani, sahabbai sun sani, tabi'ai sun sani, atba'i tabi'in sun sani. Amma kuma ka san wani irin girmamawa Ibnu Qayyim ya ba wa wannan fahimtar? Zan dawo maka da maganganunsa gaba ɗaya akan ire-iren, akan maganganu da yayi na girmama wannan fahimtar. Wallahi yana tabbatar cewa, shin zaka samu a wani makaranta banda makarantar Ibnu Taymiyyah wannan fahimtar? Shin wannan fahimtar kyauta muka baka shi, ka ɗauke shi, babu wani littafi da zaka samu wannan fahimtar? Haka yake ta cewa fa. To shi ya yadda fahimtar nan fa a gurinsa shi kaɗai, a gurinsu su kaɗai yake. Kuma hakan yake bayyana mana, yake tabbatar mana ba za a same su a cikin littattafai ba. Mun yadda. Shin Qur'ani ana iya masa ire-iren fassarorin nan? Tambayan kenan. In za a iya yi masa, ya kamata mu girmama fahimtar sauran malamai. Yanzu Ibnu Hajar ya fahimci hadisai gurin kafa hujja ga maulidi, yin maulidi. Al-Imamu Suyuti ya fahimci hadisai, ya kafa hujjan yin maulidi a cikin wayannan hadisan. Ba mu yadda da su ba, kuka ce ba za ku yadda da su ba. Amma ku kuma ga fassarar da kuke yi, kuma kun yadda da fahimtar ku. Kuma ainihin hanyoyi da suka bi suke fassara hadisan, su ma kuna bi, kuma kuna bi, kuna wannan ire-iren fahimtar nan. Misali, Ibn Hajar ya ɗauki hadisin Ashura, azumin Ashura, ya kafa hujja da shi gurin yin maulidi. Haka ne? Ibn Taymiyya ya ɗauki ayan da ake wa ma'aiki sadaka gurin yi masa magana, ya kafa hujja da wannan ayan gurin tabbatar da sadaka bayan sallah. Gurin kuma ya je ya ɗauko hadisin da yake cewa kullu bani adama khata, ya kawo wani istighfari guda 70 da ake yi a cikin sallah, kuma a tsakanin sujada guda biyu. Ya ƙirƙiro wannan a fahimtansa, kuma a cikin ibada. Aka ce wa Ibnu Hajar al-Asqalani da al-Imam Suyuti, fahimtanku ba daidai ba ne. Amma a cikin sallah da Ibnu Taymiyyah ya kawo wannan sabon fahimta na ƙarawa sallah wani rukuni, ba a yi magana ba. Kuma hanyar da suka ɗauki wannan fahimtar duk hanya ɗaya ne. Shi kuma aulawiyya da tambihi da ishara ya gani, shi wancan kuma shi ma aulawiyya da tambihi da ishara. In har za a yi farin ciki da samun nasara ga Annabi Musa, in za a yi farin ciki da samun Annabi Musa har aka yi azumin Ashura, ma'aiki ya ba da umarnin a yi azumin, Ibn Hajar ya ce to annabi ya fi dacewa a yi masa wannan girmamawan. Ka gani fahimtar da yake nan, kai kuka ce ba ku yadda ba, amma ku kuka ce in har sahabbai za su yi sadaka gurin yi wa ma'aiki magana, to mu ma fa gurin yi wa Allah magana, dama sallah magana ne da Allah kuke yi. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah hamidani abdi, wa idza qala arrahmanir rahim, yaqulu Allah athna alayya abdi, wa idza qala maliki yawmiddin, yaqulu Allah majjadani abdi, wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaqulu Allah hadha ma bayni wa bayna abdi, وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يقول الله هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Hiwar ne, ma'ana munajat ne tsakanin Allah da bawansa lokacin da ya tsaya sallah ko? To, in har za a yi sadaka lokacin da ake wa ma'aiki magana, to a yi sadaka lokacin da aka yi wa Allah magana. Ka gani fahimtar Ibn Taymiyyah kenan. To wannan fahimtar shi aka yi, aka dogara da shi, aka kafa hujjar maulidi.
Me yasa ba a yi inkarin wannan fahimtan ba, aka je aka yi inkarin wancan fahimta? Ka gani, dole za mu tambaye su, kuma akwai da yawa ire-iren su, sai mun dawo da su, mun zauna, mun samu mizani. Masu maulidi da me suka dogara, mu ajiye mizanin su. Masu wayannan bidiyoyin da me suka dogara, mu ajiye mizanin su. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya dogara ya kirkiro wannan bid'ar. Ga abin da Ibnu Hajar ya dogara ya kirkiro bid'ar maulidi. Ga abin da Ibnu Hajar ya kirkiro, al-Imam Suyuti ya dogara da shi ya kirkiro bid'ar maulidi. Tunda bid'a ce kyakkyawa, eh, mun yadda. Ga kuma ku kuka kirkiro bid'o'in nan, addu'a bayan sadaka bayan sallah, addu'a cikin sallah, duk bid'a ne. Kuka dogara da wayansu dalilai. To mu dawo da mizanin madogarar, za mu dawo mu ajiye naku, mu ajiye na Ibnu Hajar din. Shin akwai bambanci tsakanin su? Mu san bambancin tukunna, sai mu cewa wayancan ba ku yi daidai ba. A lokacin da muka yi cewa wayannan kun yi daidai da abin da su wayancan suka yi, a kuma wannan lokacin ne muke cewa wayancan ba ku yi daidai ba. Hakan ba daidai ba ne, hakan ba daidai ba ne, kuma ba adalci ba ne. Dole mu ajiye su, mu san mizani. Shin ga masu yin maulidi, ga hujjarsu, ga madogararsu, ga hanyar da suka bi suka kafa wannan hujjar, ga kuma ku abin da kuka yi, kuka dogara da wayannan hanyoyin, kuka kafa wayannan, kuma kuka tabbatar da ita. To meye bambanci? Ku gaya mana. Shine magana. Tunda duk dalilin da za mu kawo ba za su yadda ba, to nasu mafa sai sun bari, kuma malamansu da suka yi mafa sai sun zama 'yan bid'ar kafin mu bar su. In kuma ba haka ba, in ko ba haka ba, to gaba ɗayansu su zama 'yan sunnar, saboda madogarar guda ɗaya ce. An gane? To insha Allah hanya ta biyun satin gaba za mu shigo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda dai Maulana Hujjatul Islam yayi magana, wannan so mun taɓi ne, ba a ma fara karatun ba, so mun taɓi ne. Satin da ya shuɗe so mun taɓi aka yi, yau ma so mun taɓi, wataƙila ma sati mai zuwa ma so mun taɓin za a kuma yi. Saboda haka insha Allah a ci gaba da yi wa Maulana Hujjatul Islam addu'a, Allah ya ƙara kare mana shi da girman kariyar nan nasa, dan girman kariyar da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya ɗaukaka shi da girman ɗaukakan nan tasa, dan girman ɗaukakar da ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa wa Maulana Hujjatul Islam sai ya karanto addu'o'in da za a yi, sannan a miƙa wa malam ya cika da addu'a.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin.